Jama'a assalamu alaikum. Zainab Mai Agogo ke muku lale marhaban tare da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Fagen Taurari. Tauraruwar mu a yau ita ce Sa'adatu Abdulsalam Yusuf, wacce kuka fi sani da Sa'a Yusuf ko kuma ku ce Sa'ar Asnanik. An haife ta ne a unguwar Durumin Iya da ke ƙaramar hukumar birnin Kano. Ta yi primary school ɗinta a Kurmawa Special Primary School, yayin da ta je GGSS Shekara ta yi secondary ɗinta. Daga bisani ta tafi School of Hygiene inda ta yi diploma. Sa'a Yusuf ta fara waƙa ne a shekarar 2002, kuma fitacciyar waƙarta ita ce Jeren Kumbo, wacce suka rera ta da Nazifi Asnanic. Daga cikin fitattun waƙoƙinta akwai Raga, Sakata, Katanga, Sauyin Lamari da dai sauransu. Ku biyo mu don ganin cikakkiyar tattaunawar da muka yi da Sa'a Yusuf.
Soyayya in za ka so ɗan uwanka, so shi tsakaninka da mai sama Allah kuwa Rasulullah. Soyayyar masoya sai dai ya aikwatance, don ku tsakanin su lala babu illa ko sa'insa. Yanda aka yi na fara waƙa shine akwai yayana Nazifi Abdulsalam Yusuf wanda aka fi sani da Nazifi Asnanic, shine ya fara ɗauka na muka fara yin waƙa tare da shi, to shine farkon abin da ya sa na fara waƙa. Ladabi biyayya zan wa mijina, shi ne ke sa ƙauna in yi kwalliya in sa maina, in zana kitso bisa kaina, in kika yi hakan za ki ci riba. Na shiga ɗaki mai kumbo, jeren kumbo na mare, sai amarya mai kima, jeren kumbo na amare, sai amarya mai kumbo. To, ba ɗin ba ne, tunda gaskiya a shekarun baya na ɗan daɗe gaskiya ban yi waƙoƙi ba, na ɗan dakata da harkar, to sai daga bisani kuma a waɗannan 'yan shekarun sannan sai na ɗan dawo nake ɗan yin waƙe. To alhamdulillah, gaskiya ba alfahari nake ba, gaskiya ni duk a cikin wannan da ka lissafo gaskiya ba waƙar da take bani wahala, kawai duk wanda aka kira ni kawai aka gan yadda take zan yi, kuma insha Allahu ba zan samu wani matsala da ita ba. To gaskiya a yanzu dai haka da nake magana ba ni da tunanin yin album ɗin, sai dai ka san shi lamari komai na Allah ne. Za ta iya yiwuwa kawai nan da wani ɗan lokacin kuma Allah ya nufa sai ka gana, amma dai a yanzu haka da nake magana gaskiya ba ni da shirye-shiryen wani album gaskiya. Masoyi na afuwa dawo dawo, idan ka ce ka tafi ka zubi da katanga, katanga, katangar ƙauna, katanga. Eh to banda Nazifi akwai mawaƙan da muka yi waƙoƙi da su, akwai Sadi Sidi Sharifai, akwai Adamu Hassan Nagudu, akwai Mahmud Nagudu, akwai Yakubu Muhammad, akwai Abubakar Sani, to waɗannan duk mun yi waƙoƙi da su. Ok, wanda na fi yawan aiki da shi gaskiya shine Sadi Sidi Sharifai. A alaƙar waƙa ne kawai tsakanina ni da shi. Suna da yawa sosai ma. Za a zo a same ka, mutum ya kwantar da kansa yana so kai masa aiki, sai ka gama masa aiki sannan wani ka neme shi ka rasa, wani kuma ya ce maka da Allah ka yi haƙuri nan da ɗan wani lokaci, to daga nan shikenan ba za ka kuma ganin mutum ba. Suna da yawa sosai. A ai ba ba kama suna, wanda dai ya san yayi ai yana ji ya san yayi ɗin. A in suka kawo zan karɓa, in ba su kawo ba su je su ci gaba da riƙewa. Akwai wata waƙa da muka yi da Sadi, Abadan Da'iman. Abin da ya sa na sha wahala ita ma kuma a lokacin Mura nake yi. To mai fim ɗin Adam A Zango kuma shi kuma a ranan suke so su shooting ɗin waƙa. Kawai sai ya ce ko ma a yaya ne kawai in masa. To na yi waƙan dai kuma ta fita, in ban faɗa ba ma ba za a sani ba. To amma na sha wahala saboda ina mura a cikin waƙan gaskiya, haka na yi ta. Abadan da'iman ƙaunar ka ta zauna, zuciya tana ƙauna. Ya masoyina na soka har abada da'iman, na yaba da halayenka har abada da'iman, burin da na yi aurenka har abada da'iman, na samu na mantawa dai saukan baitin. To gaskiya yawancin ayyuka na ma ni gaskiya ina yin su a cikin jin daɗi gaskiya da yau. Dan in aka ce waƙa ta a kashi 100, ba wai ko alfahari ba, kashi 90 ina yin su ne a cikin jin daɗi gaskiya. Kowane waƙa nawa gaskiya da yawan su ina yi, amma akwai waƙar da na yi ta a cikin jin daɗi kuma saboda ina ƙaunan waƙar ne sosai. Ahali ga tambarana ina tafe ina bugawa, ahali sautin masoya da kun ji za ku yabawa. Hamdala miyowa Allah soyayyar mu ba illa, Allahumma salli wa sallim wannan ni wa manzan Allah, mun riƙe manzan Allah za mu zama ba taɓewa. Adamu Hassan Nagudu. Sauyin lamari isna sai suna sai ne, su'al wa jawab tambaya so ba amsa. Eto ba zan iya bambancewa ba, domin gaskiya mawaƙan yanzu ma wani in ka ce Sa'a Yusuf a suna ya sani, saboda eto gaba ɗaya ma mawaƙan yanzu gaskiya ba wanda zan ce maka ya sani mun yi face to face da shi gaskiya. Ban san ko idan ya ji an ce Sa'a Yusuf zai iya sani na. So saboda haka kin ga ba ni da mu'amala ma a mawaƙan yanzu, kin ga ba zan san ya wannan ɗin su yake ba. To shawarar da zan ba wa mawaƙan yanzu masu tasowa, a yi haƙuri da shawarwarin da zan fara faɗa gaskiya. Abu na farko, mawaƙan yanzu komai duk abin da za a yi a saka haƙuri a ciki, sannan da juriya, sannan da haƙurin ma dai shine kan gaba. Duk abin da aka yi maka a ɓangaren waƙa ka yi haƙuri. Idan mutum ko aiki ka masa ya tafi da kuɗinka, ka yi haƙuri ka bar wa Allah. Ni ina tunanin ya fi ka zauna kana wasu surutai, ai haƙƙinka ne, wanda ya ci ya san haƙƙinka ne, in bai dawo da shi ba ya san dole haƙƙinka yana kansa. To saboda haka a shawarar da zan bayar, haƙurin dai shine kan gaba, a ci gaba da haƙuri kuma a riƙi juna. In waccan mawaƙiya ce, wannan mawaƙiya ce, da ta yanzu da ta da, mu zauna mu haɗe kanmu, mu zama kawai tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Eh to lokacin da na zo masana'antar Kannywood, lokacin da na fara waƙa, na samu Maryam Sale Fantimoti, na samu Maryam A. Baba Sangandali, na samu Hadiza Mai Kano. To su ukun nan dai gaskiya lokacin da na fara waƙa su na samu, su ne waɗanda na sani gaskiya. Gaskiya kowa kawai muna mu'amala ne, amma ba ni da wai wadda zaka ce wai a'a wannan ƙawata ce, in ka ganni da ita, an ka ganta a can zaka gan mu tare gaskiya. Amma kowa muna mu'amala alkhairi da shi, in an haɗu za a gaisa a Rabi'a, amma gaskiya ba ni da ƙawa wacce za a ce ka ganni ka ganta ko yaushe, babu. Ok. A shekarun baya gaskiya ina rubuta waƙa kuma in rera, amma a gaskiya a yanzu ba na samun lokacin da zan rubuta waƙa in rera. Na fi ga gaskiya a gayyace ni in je in rera. Gaskiya a cikin waƙoƙin da na rubuta babu waƙoƙin gaskiya da na buga su har aka san su a wanda na rubuta gaskiya. Gaskiya bana wani canza murya.
Kawai sai dai in ina cikin aikin nakan yi salo. Amma normal yanda muryata take, in ka ji ko a yanzu yanda nake magana a haka nake rera maka waƙa, sai dai kawai a ce salo in kana yi za ka yi. To waƙoƙin da dama, to ai kusan ma duk waƙar da za ka yi akwai salo a cikinta, tunda ba za ka ji yanda zan maka magana a haka zan yi waƙa ba, ba zai yiwu ba. Kaga kamar yanzu idan na ce sharrin so kisan kai sanya zuciya tana ƙuna, zo guna kar ka guje ni, ni da kai mu so juna. Kaga ai na yi salo a ciki, ba yanda nake magana na yi ta ba. To nasarori suna da yawa da na samu ta sanadiyar waƙa gaskiya. Kuma babban nasara wacce ba zan manta da ita ba, ɗan uwana Nazifi, dole nasara ta ta ƙarƙashinsa ta fito, tunda duk wanda ya silar kai ka ɗakin Allah to shine babban nasara. Kuma kaga ai da waƙa ya samu ya kai ni, to wannan nasarar bana mantawa da ita gaskiya. Gaskiya ba ni da ƙalubale, babu. Allahumma salli nabiyyi nabiyul huda masoyi, Allah na yi roƙon ka buwayi, nuna min manzo na masoyi, manzo ɗaga Amina, kai nake so ka ceci raina.